Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, menene fassarar mafarkin suratul qiyamati?
A Shabir Gani Anabulsi ya fassara mafarkin suratul qiyamati a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 156. Babu sini, babu da yake magana a harfi sini, yake cewa idan kai mafarkin suratul qiyamati, kai da kanka kai ko wani ne ya yi maka mafarkin. Saboda jama'a su lura, kana iya yin mafarki, ana iya yi maka mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin, ina ga tafsirai da dama, ƙarƙashin lahumul bushri fil hayati dunya fil akhirah, da malamai suka zo na tafsiri kamar su Ɗabari, kamar su Sa'adi, kamar su Bagawi, Tariri, Aisar Tafasir, Zamakhshari, Kashafi, Ulusi, Suyudi da sauransu, cewa suka yi arru'ya as-salaha yarahal muslim aw turalu, mafarki kyakkyawa wanda mutum yayi ko aka yi masa, shine ƙarƙashin fassara wannan aya abin da suka ambata ke. To ko kai mafarkin suratul qiyamati ko kuma wani yayi maka, Shawar ganin Annabulsi ga abin da ya faɗa, ya ce Imamu Jafaru Sadiq ya dala tabbata a gare shi, ya ce ya fassara cewa zai zamanto mai girma kuma mai ciyar da dukiyarsa. Wasu suka ce a'a, zai nisanci duk abin da yake baya da kyau, duk abu na fajirci zai nisance shi, zai doshi ayyuka na lahira, kuma ba zai taɓa rantsuwa ba sai ta gaskiya, ba zai taɓa yin ƙarya ba. Imamu Kasa'i ya ce a'a, duk wanda ya ga yana karatu a cikin suratul qiyamati, ko ya ga ana masa karatu, ko ya ga wani ne yake karatun, Allah maɗaukin sarki zai jarabce shi da mutane za su zalunce shi, kuma ana sa mai ran cewa nan gaba zai samu watan rinjaye akan makiya. Allah shi ke da sani akan wannan.